Tantiran Zamani, kashi na 37. Da aka gaya wa Maman Ummakati haihuwar, roƙon alfarma ta yi gun baban Amir da Momi kan su kawo mata ita wankan gida don Allah, ƙafarta ciwo take mata, ba za ta iya zuwa ba. Momi ta fahimci Maman Ummakatin sosai take buƙatar a bata Ummakatin don ta zauna wankan gida a wajenta. Hakan ya sa ta janye ɗaukar ta da ta yi niyya, ta ce mata insha Allahu gobe za su kawo mata ita har garin Jos. Hakan kuwa bai yi wa Amir daɗi ba, amma ba yanda ya iya. Rahama ko dama gobe Abdul ya ce mata zai kai ta can ɗin, sai hakan ya zuwa daidai. Aiko tare dukkaninsu suka yi garin Jos ɗin har da Anti Zainab. Zan so ku ga yadda yayin Rahama da ƙannanta yanda suka nuna murnar su da ganinta. Sai sha'awar ta suke ganin ta ƙara kyau, ta yi bulbul da ita, ga cikinta ya yi mata kyau sosai. Kishiyoyin mamanta ko ba ƙaramin baƙin ciki suka ji da ganin hakan ba, musamman cikin da suka ganta da shi. Rahama ta yi mamakin ganin gyaran da aka wa gidan nasu, ta tambayi mamanta waye ya gyara musu gidan. Ta ce Abdul ne ya turo ma da yayansu Usman kuɗi, ya ce don Allah a gyara gidan, kuma lokaci-lokaci yana aiko musu da kayan abinci, sai dai kawai su ga an ce musu daga Kaduna ne, in ji Abdul. Haka gidan su Umma Katima shi ya bada a gyara musu, kuma har mamanta ma yake turowa da kayan abinci. Rahama ta yi murna sosai da jin hakan. Nan ta shiga yi wa Abdul ɗin godiya, ya harare ta, sai ta kalli yayinta ta fashe musu da kuka, tana neman yafiyarsa akan rashin kunyar da ta yi musu, da rashin jin maganar da ta yi a baya. Sun yafe mata, a nan suke ƙara shaida mata cewa duk ƙulle-ƙullen su Iyamu ne. Suka ƙara ba ta labarin yadda ɗan uwan Lantana da ya zo gadi gidansu, suka ce mata Abdul ne ya gaya wa babansu komai. Ai korar Rahama ya ɓaci matuƙa, ta ce ba za ta taɓa yafe wa matan baban nata ba. Nan suka gaya mata ai dukkaninsu baban nasu ya musu saki biyu, kuma ya gaya musu idan suka ƙara yunƙurin yi mata wani abun, to wallahi a bakin aurensu, don zai ƙarasa musu sauran igiyar ɗaya da ta yi saura. Jin hakan ya sa Rahama ta yi shiru. Abdul ya kama musu hotel shi da Anti Zainab, Amir ma a nan ya kama ɗaki. Kwanansu ɗaya suka bar garin Jos, amma kallo ɗaya za ka ma Abdul, ka san ya bar Rahama a garin ne kawai don ba yanda zai yi. Amma dai ya ce mata ana yin suna ta shirya zai zo ɗaukar ta. Kwana 2 da zuwan su Rahama garin Jos, Rahama ta cire kunya ta gaya wa mamanta matsalarta, wacce mijinta ya gaya mata. Da yake Rahama mamanta wayayyiya ce, ta ja ta a jiki sosai tun tana gida, duk wani sirrin Rahaman ba ta ɓoye mata. Har lokacin da ta kamu da wannan ƙaddarar, ba ta daina gaya ma maman nata abin da yake damunta ba. Yanzu ma da mamanta ta ji wannan batu, murmushi ta ce, na taɓa fuskantar wannan matsalar Rahimat, sai da na yi shekara ina shan magunguna, amma a banza ban dawo ma mijina daidai ba. Hawaye zubo wa Rahama, ta ce yanzu shi kenan ba zan dawo daidai ba? Maman tata ta ƙara yin murmushi ta ce a'a, za ki dawo daidai. Akwai wani Bafulatani a Sabon Gari, zan je gobe na karɓo miki saiwar da ya bani wancan lokacin, na dafa nake sha har na kwana 3. Allah dai ya sa yana nan bai mutu ba. Rahama ta ce amin. Ai ko washe gari maman Rahama ta je wajensa, ta ci sa'a yana nan da ransa. Ya ba ta wannan saiwar, ta ba shi kuɗi masu yawa, ya rage ya dawo mata da ragowar, don shi baya tsawwalawa wajen saka kuɗi akan magungunansa. Nan mahaifiyar Rahama ta dawo gida, babu ɓata lokaci ta dafa mata ta dinga bata tana sha. Hallau dai ta ƙara sawa aka rubuta mata Suratul Maryam da Suratul Yusuf, aka wanke da ruwan kankana ta shanye tas. Shi kenan abin da mamanta ta bawa Rahama. Nan da nan Rahama ta ji canji a jikinta. Yawo kam Rahama ta sha shi a garin Jos. Duk yawancin ƙawayensu waɗanda suka yi aure sai da ta je gidansu. Umma Kati kamar ta rinƙa binta haka ta rinƙa ji. Idan Rahaman ta dawo tana ba ta labarin inda ta je. Kafa ‘yan uwanta duk sai da Rahama ta je gidansu, kuma masha Allah duk ta samu canji daga gare su, don sun nuna mata ƙauna matuƙa. Abdul duk kiran da zai wa Rahama sai ta ce mishi tana gida kaza. Duk da a yanzu yana matuƙar ji da Anti Zainab, amma hankalinsa na kan Rahaman, shi tunaninsa cikinsa. Yana ganin yawan fitan da take yi kar ya je ya jawo zubewar cikin. Har wajen dakta ya je ya gaya masa, ya ce masa ya kwantar da hankalinsa, ba abin da zai samu cikin nata. Hakan ya sa hankalinsa ya kwanta. Ranar suna yarinya ta ci sunan Momi, suna kiranta da Mami. Sosai Mami ta ji daɗin karar da Amir ya yi mata, hakan ya sa ta ƙara son shi sosai a ranta. Kuma babansa ne da Hajiya Kaka suka ce a saka sunan Momin. Har Mama Saude ta tashi za ta yi bori. Hajiya Kaka ta dakatar da ita da cewa Momi fa ta shayar da Amir, Ba shi da abin da zai saka mata da shi. Abdul sai shiri yake, washe garin suna zai je ɗauko Momi da Rahama. Da Momi tun ana washe garin suna ta ƙagara ta dawo gida. Sai da ya zo garin Jos Rahama ta yi ƙememe ta ƙi binsa, wai sai ta ƙara sati ɗaya. Momi kuma ta ce dole ya bar ta. Haka ba dan ya so ba ya bar ta yana ta hararta. Umma Katiko ta ji daɗin wannan wankan gidan don ba ƙaramin gyara mamanta ta yi mata ba. Rahama na ƙara sati ɗaya, Abdul ko kwana ɗaya bai ƙara ba, ya zo ya ɗauke ta. Ko da ya ji ta ya samu canji sosai, ta dawo mai kamar yadda take a da, amma fa batun jin daɗi yanzu yana yin Anti Zainab, don yanzu Anti Zainab ɗin kankat ce a harkar. Har ɗokin zuwan kwananta take amma a zuciyarta, batun gamsuwa kuma ya fi samun gamsuwa a gun Rahama. Umma Kati ta dawo gida Kaduna daga wankan gida, amma sai dai wata 'yar iskar budurwar mijinta Amir ta yi mata ɓarna bata sani ba. Za ku gane ɓarnar da ta yi mata, ku dai ku ci gaba da bi na sau da ƙafa. Rahama da Anti Zainab suna cikin tafiyar da zaman nasu a haka, sai kawai Anti Zainab ta fara fuskantar wata matsala a gabanta. Abin ya faro ne wata ranar Asabar, ta je tsugunno kawai sai ta ga abu kamar balambalo ya zazzago mata, ta sa hannu za ta jawo shi ta ji wata azaba mai zafi wanda bata taɓa jin irinsa ba. To dama ranar ranar girkinta ne. Abdul da ya zo jin ta kamar yadda ya saba sai ya ga abin, hankalinsa ya tashi matuƙa, ya tambaye ta menene wannan, ta ce ita ma bata sani ba. Habawa, washe gari na yi Anti Zainab ta je tsugunno ba sai ta ga wasu abu kamar nama ba, hanta ne ko menene oho, sai fito mata yake. Hankali tashi Anti Zainab ta gaya wa Abdul ta yi asibiti. Dakta ya duba ta ce ai ta samu kansar mahaifa ne, kuma bai taba ganin irin nata ba, don haka akwai abin da ta sa a wajen da ya jawo mata hakan. Hankalin Anti Zainab ya tashi matuƙa, tun a asibitin ta fara kuka. Haka dai dakta ya bata wasu magunguna ya ce ta je ta sha. Yanzu an bata hoton mahaifar da wasu gwaje-gwaje, idan sakamakon ya fito gobe za ta zo ta karɓa. Abdul da ya tambaye ta me dakta ya ce mata, bata bashi cikakkiyar amsa ba. A yanzu kam komai ya kwaɓe wa Anti Zainab, abin gwanin ban tausayi, gashi ta kasa gaya wa kowa. Washe gari da ta koma shiru dakta ya mata, ya ƙi bata sakamakon ya ce sai ta kira mijinta. Ba musu ta kira Abdul lokacin yana ofis, da ya ji abin da ta ce ba shiri ya yo asibitin. Lokacin da dakta ya bashi sakamakon gwajin, tunanin Abdul kusan tarwatsewa ya yi. Cikin tashin hankali ya kalli Anti Zainab da dakta ɗin, kana ya ce don Allah dakta kar ka sa jini na ya hau, ka mun bayani yadda zan fahimta, kar ka fara tabbatar min da cewa abin da na karanta a wannan takardar gaskiya ne. Dakta ya tashi cikin lallashi ya dafa kafaɗar Abdul ɗin, kana cikin sanyayyar murya ya ce da shi, wallahi Abdul, duk abin da ka gani cikin wannan fefar gaskiya ne, na san kai musulmi ne mai yarda da ƙaddara, ina so ka yarda Allah ne mai kowa kuma mai komai, shi ya baka Zainab kuma zai ɗauke ta a duk lokacin da ya so. Aiko Abdul na tashi ya kalli Anti Zainab nan ya faɗi ƙasa sumamme. Abinda Anti Zainab bata sani ba shine maganin da Asiya ta bata boka ne ya haɗa ma Asiyan, sannan da mugunta ya saka wasu abubuwa cikin maganin don cimma wani burinsu. Anti Zainab ta yi karab za ta ɗauki sakamakon ta karanta, dakta ɗin ya riga ta ɗauka. Ta kalle shi cike da damuwa ta ce don Allah ka bani na karanta. Likitan bai kula ta ba, nan ya kira ma'aikata suka ɗauki Abdul daga ofis ɗin don ba shi taimakon gaggawa. Anti Zainab tana cewa dakta ɗin sai ya bata takardar ta karanta, amma ya yi ƙememe ya ƙi bata takardar. Ya kalle ta da cewa zan baki ki karanta Zainab, amma sai in har Abdul ya yarda. Sannan kafin nan ki gaya min me kike sawa a gabanki wanda ya jawo miki wannan matsalar. Cikin kuka sosai Anti Zainab ta ce wani maganin mata ne wata ƙawata ta bani. Dakta ɗin ya ce yanzu maganin yana nan? Ta ce eh yana nan. Ya ce ta je maza ta ɗauko mai za su yi wani gwaji. Ai ko ba mu suna Anti Zainab ta yi gida ta je ta ɗauko mai maganin. A binciken da dakta ya gane sinadaran da aka yi amfani da su wajen haɗa maganin sinadarai ne masu matuƙar illa. Suna sa kansar mahaifa kuma suna tsitsinko da hanjin mutum. A binciken da daktan ya gane sinadaran da aka yi amfani da su wajen haɗa maganin suna sa kansar mahaifa, suna tsitsinka hanjin mutum, sannan kuma suna hana haihuwa. Uwa uba ba zai taɓa barin mutum ya yi rayuwa mai tsayi ba. Kuka sosai Anti Zainab ta yi da jin wannan bayanin nasa. Ta yi nadamar yin amfani da wannan maganin matuƙa, da kuɗinta ta siya wa kanta masifa. Har da yanzu ya ƙi bata ta karanta takardar. Da ƙyar da siɗin goshi aka samu Abdul ya farfaɗo. Zan so ku ga yadda Abdul yake kuka kamar wani ƙaramin yaro. Anti Zainab ta yi ta yi ya gaya mata me yasa shi kuka.
Amma ya ƙi kula ta. Can da ta dame sa, bai san lokacin da ya sa hannu ya tsinke ta da mari ba. A gigice Anti Zainab ta kalle shi hannu da fara kuncin nata. Ta ce, "Abdul, ni kamara?" Ta faɗi maganar cikin in'ina. Ya kalle ta cikin sanyin jiki ya ce, "Anti, ki yi haƙuri, ban san me yasa na mare ki ba." Ta ce, "Ban damu da marin ba, na fi damuwa da kukan naka, Abdul." Ya girgiza mata kai da kallon dakta, kana ya ce, "Ina fatan baka karanta mata sakamakon ba." Dakta ya ɗaga masa kai ya ce, "Ban karanta mata ba, ai ba zan taɓa hakan ba har sai da yardarka." Abdul ya shiru yana tuno karanta sakamakon gwajin nata da ya yi. Sakamakon ya nuna sakamakon saka wani abu da take yi a gabanta ne da ya haifar mata da wannan ciwo mai ƙari, wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana gutsutsure mata mahaifa, wanda ya sa mahaifar ta kamuwa da kansa kuma yake cinye mata mahaifar. A yanzu cutar ta shafi hanjin cikinta, kwata-kwata ba za ta yi tsawon rayuwa a yanzu ba. Bincike ya nuna da ƙyar ta kai wata ɗaya nan gaba a raye, duk kuwa da magungunan da za ta sha a rayuwa. Wannan shi ne ya sa Abdul ya sume, don bai shirya wa rayuwarsa babu ita ba. Anti Zainab ta nace sai an ba ta takardar ta karanta. Abdul ya yi mata dabara wajen ce mata kansa ce ta kama mahaifarta. Idan har ba ta shan magani a kan lokaci, zai iya rasa ta. Wannan shi ne abin da ya sa shi kuka. Anti Zainab na jin hakan hankalinta ya ƙara tashi. Dakta ya rubuta mata magungunan da za ta dinga sha, wanda zai taimaka mata a yanzu. Sai da ya tabbatar ta yi waje sannan ya gaya wa Abdul maganin da take amfani da shi da irin cututtukan da ke jikin maganin. Shiru Abdul ya karɓi takardar sakamakon, sannan ya ce wa likitan ya duba lafiyarsa. Babu ko ɓata lokaci nan ya hau duba shi, daga nan har ya yi masa hoto, ya ce mai ya dawo gobe ya karɓi sakamakon. To ya ce masa da zuwa motarsa. A nan ciki ya ga Anti Zainab ɗin tana ta sharar kuka. Da ƙyar ya iya kai su gida lafiya, ya je ya ɓoye takardar a ɗakinsa. Yana zama ya ji zazzaɓi ya kama shi. Abu kamar wasa Anti Zainab da Rahama suka kasa gane kansa. Ba shiri suka koma asibiti da shi. Aƙalla Abdul ya kai sati 2 yana kwance a asibitin, don ya saka abin a ransa matuƙa. Ga kuka, ko da yaushe idonsa cikin zubar da hawaye yake. Duk da likita ya tabbatar masa shi baya ɗauke da wata cuta, don ya ga sakamakon gwajin da ya yi masa nan ya nuna masa, sam ba shi da wata cuta. Dama mafi akasari ya fi yi wa mata illa. Dadi da Momi da Hajiya Kaka da baban Sa'ada da Rahama da Anti Zainab ɗin ba irin magiyar da basu masa ba kan ya gaya musu me yake damunsa, amma ya ƙi gaya musu. Ciwon nasa ya fi tashi idan ya kalli Anti Zainab. Lura da hakan da dakta ya ne ya ce da Anti Zainab ɗin ta daina shiga ɗakin da yake. Da ƙyar dai aka samu kan Abdul. Ana dawowa da shi gida ciwo ya tasarwa Anti Zainab, nan ita ma aka kai ta asibitin. Dakta a yanzu ba zai iya ɓoye wa kowa ba, don haka nan take gaya wasu Dadi abin da yake damun Anti Zainab. Hankalin kowa ya tashi matuƙa, musamman Umma Kati da tafi kowa sanin maganin mata. Rahama ta sa kuka wiwi, bata taɓa zaton za ta so Anti Zainab a rayuwarta ba, haka kawai a yanzu ta ji tausayinta ya cika zuciyarta. Za ta bar ɗakin kenan Anti Zainab ta yi saurin riƙo hannunta, ta ce da su Hajiya Kaka don Allah su fita, za ta yi magana da Abdul da Rahama.